Masu sauraro, ƙasar Iran ta sake firgita duniya inda ta buɗe ƙofofin masana'antunta na ƙarƙashin ƙasa tare da baje kolin tarin makamai masu linzami don gaskata ikirarinta ga Amurka. A ɗaya ɓangaren ƙasar Rasha na ci gaba gudanar da ruwan bama-bamai kan Ukraine yayin da jita-jita ke yaɗuwa kan makomar Zelensky. Masu sauraro, waɗannan su ne zafafan labaran da ke girgiza duniya a halin yanzu. Amma kafin mu shiga cikin rahoton kai tsaye, za ku iya sauke wannan manhajar ta Subdata App wanda ta zo musamman domin warware muku matsalar data. Wannan manhaja za ku samu data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin waya, airtime, biyan kuɗin kallon TV, TV subscription da kuma biyan kuɗin wutar lantarki wato electricity. Har ma za ku iya cire katin ku na ɗan ƙasa, NIN slip da ma BVN. Ku garzaya Play Store ku sauke wannan manhaja ta Subdata app ko kuma ku yi amfani da link ɗin da ke comment section. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Masu sauraro, daga can ƙarƙashin ƙasa Iran ta baje kolin abin da ake zaton cewa ɗaya ne daga cikin masana'antunta da ake ƙera muggan makamai masu linzami na ƙasar. Wanda wannan lamari ya zo a gabar da ta dace duba da yadda takun saka tsakaninta da Washington ke ƙara ƙaimi. Babban hafsin sojin ƙasar, Manjo Janar Ali Abdullah, ya zagaye wannan ɓoyayyiyar masana'anta a daidai lokacin da ake bikin ranar masana'antun tsaro ta ƙasa. Gidan talabijin na ƙasar ya nuno Abdullah yana duba wannan waje na ƙarƙashin ƙasa tare da muƙaddashin ministan tsaro, Brigadier Janar Sa'id Majid Ibn Alra. Iran bata bayyana ainihin inda wannan masana'anta take ba, amma ziyarar ta aike da wani gagarumin sako ga abokan gabarta cewa duk da tsawon watannin da aka shafe na artabu da kai hare-hare, Tehran na nuna cewa har yanzu masana'antunta na kera makamanta suna aiki gadan-gadan. Yayin da yake shawagi a wannan katafaren waje na ƙarƙashin ƙasa, Abdullahi ya yaba wa sashen tsaron ƙasar inda ya ce injiniyoyi da ma'aikatan ƙasar sun samu gagarumin ci gaba wajen samar da nagartattun kayayyakin aikin soja masu tarin yawa. Wanda babu shakka waɗannan hotuna za su ɗauki hankalin mahukunta a Washington sosai, domin a lokacin rikicin shugaban Amurka Donald Trump ya sha nanata cewa hare-haren haɗin gwiwar Amurka da kuma Isra'ila sun yi wa ƙarfin sojin Iran da tsaron Iran ɗin mummunan zagon ƙasa. Wanda wannan sabon yunkuri na Iran ya nuna yadda take kalubalantar wannan ikirari na Trump ta hanyar baje kolin wata masana'anta ta ƙarƙashin ƙasa da ke ci gaba da ƙera makamai babu ƙaƙƙautawa. Wanda wannan ziyara ta zo ne a daidai lokacin da Iran ke gudanar da bikin ranar masana'antun tsaro ta ƙasa. Wata rana da Tehran ta saba amfani da ita wajen fito da tsarin makamanta masu linzami, jirage marasa matuka da sauran fasahohin soja da ta ƙera a cikin gida. Sai dai akwai wani babban labari da ke yaɗuwa cewa Iran tana ci gaba da gina wani makami mai linzami wanda zai iya tsallake nahiyoyi ya ci tafiyar da ta kilomita 15,000, wanda hakan ke nufin zai iya kaiwa har tsakiyar Amurka. Sai dai kuma duk da yadda wannan bayanin ke yaɗuwa, har yanzu babu wata ƙwararriyar hujja da ta tabbatar da wannan lissafin, wanda masu sauraro, tabbas Iran tana da katafaren tsarin makamai masu linzami na zamani wanda ka iya zama babbar barazana ga sansanonin sojojin Amurka faɗin Gabas Tsakiya har ma da Isra'ila. Amma rahotannin hukumomin leƙen asirin Amurka sun nuna cewa Iran ba ta da cikakken ƙarfin harba makamai masu linzami na tsakanin nahiyoyi wato ICBM. Sai dai wani bincike da aka a shekarar 2025 ya nuna cewa mai yiwuwa Iran tana iya kera irin waɗannan makamai masu linzami zuwa nan da shekarar 2035. Wanda a halin da ake ciki a yanzu, masu sauraro, jami'an tsaron Iran sun sha yin gargaɗin cewa duk wani sabon hari da aka yi musu zai fa janyo asarar rayuka a sansanin sojojin Amurka da muhimman wurarenta a Gabas Tsakiya har ma kuma da Isra'ila. Ma'aikatar tsaron Iran ta kuma yi ƙirarin cewa an samu ƙaruwar ƙera wasu makamai masu linzami masu matuƙar muhimmanci da kayayyakin na soji har kusan ninki uku a lokacin rikicin na kwanan. A cewar jami'an Iran ɗin, ƙwarewa wajen sauya makamai masu linzami da kayayyakin aikin soji cikin gaggawa ya zama wani babban abin tunƙaho ga ƙasar. Tehran ta ce masana'antunta suna ci gaba da ƙera makamai ko da lokacin da ake tsakiyar yaƙi da Amurka. Wannan sabbin ikirari na zuwa ne a daidai lokacin sabon rikici ya sake kunno kai tsakanin Washington da Tehran. Wanda yanzu wannan ya zama kamar wani sako ne da Tehran ke cewa hare-haren da aka yi kan masana'antunta da kuma wuraren ƙera makamanta ba su iya durƙusar ko dakatar da wani aiki na ƙasar ba. Maimakon haka ma jami'an ƙasar sun ce yaƙin ma ƙara musu azama ya yi wajen samar da makamai da kayayyakin aikin soji. Yanzu kuma bari mu duba rikicin Rasha da Ukraine. Masu sauraro, Rasha ta yi ikirarin cewa ta kai wasu sabbin gagaruman hare-hare a faɗin Ukraine.
Inda Moscow ta ce ta yi lugudan wuta akan cibiyoyin sojin Ukraine da dama, wuraren ajiye makamai, cibiyoyin sarrafa kayayyaki ta hanyar amfani da manyan bama-bamai, makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa. Ma'aikatar tsaron Rasha ta fitar da wannan faifan bidiyo a yau 23 ga watan August, wanda ya nuna wani abin da ta kira hare-hare kan wasu wurare da dakarun Ukraine ke zama na wucin gadi. Yayin da su kuma majiyoyin sojan Rasha kuma suka bayar da rahoton kai hare-hare kan muhimman tashoshin jiragen ruwa da kayayyakin aikin soja da ƙasashen yamma suke aiko wa Ukraine. A cewar ma'aikatar tsaro ta Rasha, an yi amfani da bama-bamai na FAB 500 da FAB 1500 da aka inganta su sosai domin fuskantar dakarun Ukraine na tawaga ta 15 da ke Belazkerya a yankin Jamhuriyar Donetsk da kuma runduna ta 159 kusa da Kranoka a yankin Kefe. Moscow ta ce hotunan da ta yada kai tsaye sun tabbatar da cewa an murƙushe waɗannan wuraren baki ɗaya. Sai dai 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata, ma'aikatar ta yi ikirarin cewa dakarun Rasha sun lalata motocin ɗaukar kaya na Ukraine har guda 40 da aka makala wa na'urorin harba jirage marasa matuƙa kusa da Boryspil. Sannan sun kai hari kan wani jirgin ruwa mai ɗaukar kaya a tashar jiragen ruwa ta Tronomic, wanda ta ce a makare yake da makamai. Sannan a ɗaya ɓangaren kuma, wasu 'yan jaridu masu bayar da rahotannin yaƙi daga Rasha sun bayyana yadda aka tafka wani ƙazamin hari cikin dare a kewayen Odessa, musamman a tashoshin jiragen ruwa na Tromema da kuma Ijini. Sannan suka yi ikirarin cewa jirage marasa matuƙa na Geran 2 da makamai masu linzami na zamani sun tarwatsa rumbun adana harsashi, wuraren ajiye man fetur, masana'antun kera jiragen ruwa marasa matuƙa da kuma cibiyoyin kakkaɓo jiragen sama. Sannan majiyoyin na Rasha suka kuma yi ikirarin cewa an kai hari kan wasu kayayyaki da suka hada da harsasai, kayayyakin aiki da man fetur tare da wasu masana'antun tsaro da cibiyoyin raba kayayyaki a kewayen Kiev. Ta kuma ce makamai guda biyar ne samfurin FAB 500 suka rutsa da dakarun Ukraine na 117 da ke tsaron yankin kusa da Rairatiko, yayin da makamai masu linzami kuma na FAB 1500 guda biyu suka fada wani babban sansanin dakarun raba gardama na shida a Kramatorsk da kuma Has. Sai dai a wani ɓangare, wani tsohon kanal ɗin sojan Amurka mai ritaya, wato Lawrence Wilkerson, ya yi wani zance da ya haifar da cece kuce a YouTube, inda ya bayar da cewa ya kamata a ɗora wa hukumar leƙen asiri ta Amurka, wato CIA, alhakin hamɓarar da shugaban Ukraine, wato Vladimir Zelensky, don kawo ƙarshen wannan yaƙi da Rasha. Ya kuma kafa hujja da cewa Donald Trump zai iya amincewa da wannan matsaya domin samun sauƙi a kan teburin tattaunawa da Vladimir Putin, tare kuma da kare mutuncin a siyasance da kankaro wa kanshi girma a wajen Rasha. Inda wasu ke cewa sam bai ma dace wannan maganar ba, duba da halin da ake ciki tsakanin Ukraine da Rasha. Sai duk da haka, babu wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da gaskiyar wannan bidiyo da Rasha ta sake. Sannan ba a san ainihin inda aka hara ba kuma irin barnar da wannan hari ya yi. Wannan hari na zuwa ne a daidai lokacin da fagen ci gaba da ruruwa, inda Moscow ta yi watsi da duk wata tattaunawar tsagaita wuta, ita kuma Kiev ta ci gaba da matsa lamba wajen neman mafita ta hanyar diplomasiya. Sannan a halin da ake ciki, Ukraine na ci gaba da gargaɗin cewa akwai yiwuwar fuskantar mummunan bala'i idan yaƙin ya ci gaba. A nata ɓangaren kuwa, Rasha sam ba ta nuna wani alamun shirin dakatar da wannan lugudan wuta da take yi a kan kusan kowace rana. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes. In muka Assalamu alaikum. Alright, so ga abin da za mu yi unboxing yau. Wannan abin da za mu yi unboxing shi ake cewa MTN 5G ODU. So bara mu yi unboxing ku gani. Kafin ne muku unboxing, za ku gane cewa in dai kana buƙatar unlimited network, so ba abin da ya fi kamata da ka siya sai me? Sai wannan 5G ODU ɗin. So wayannan duk we don't need them, we don't need them, yeah, we don't need them. Let's go straight. Tada! So look at this. Yanzu ku kalli yanda wannan abin yake da kyau dan Allah. Kun gani? So ba fa kyan nasa muke so mu nuna muku ba. Ku ƙara gane cewa this is unlimited. Unlimited. To shikenan. Mu buɗe nan gurin. Ah, ba komai a nan gurin. So nan gurin fa idan muka buɗe shi, za ku ga cewa wannan device ne kaman power bank da zaka Jona mata caji tada. So mu ajiye shi a gefe, duk zamu nuna muku yadda ake. Kai, wannan gaba ɗaya takardu sun yawa a ciki. Kaga fa, sai ka ce wanda za a haɗo maka wani abu. To yanzu ga jan wuyan kuma. This is a 5G mounter, wacce yanzu za ka yi mounting haka a jikin bango, ko a gidanka ko a office ɗinka. In ma za ka iya ɗora ta a saman mota ka ɗora ta, za ta yi ma amfani, ka dinga yawo da 5G. So wannan shine yake zuƙo maka network ɗin. Daman ko wannan ita ce me wacce take distributing network ɗin. So a cikin wannan kuma, in muka ɗaga again, za ku ga wa'annan abubuwan da gaba ɗaya kake buƙata ne wajen haɗa wannan device ɗin. Ku kalla fa gaba ɗaya fa, ku kalla fa, in na ku gani fa gaba ɗaya fa, wa'annan kayan duk da aka tattara. Yanzu in na cire kwalin, yanzu ku kalli kayan da suke gabana, duk na wa'annan device ɗin, kun gan su gaba ɗaya. Abin da ake so a nuna maka cewa baka da matsalar network anymore. Wannan network ɗin, idan kai mounting ɗin shi a gidanka ko a office ɗinka, baka da matsalar network. Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes, in muka ce 100 Mbps, ma'ana duk sakan ɗaya zai dinga reading up to 100 Mbps. So kakka bari a baka labari ko ka ji wasu suna amfani da ita maybe, ko kuma lokacin da we are out of stock ka zo ka ce mana ai kana buƙatar wannan device ɗin. So ka hanzarta, just slide to my DM and tada, bye bye.